Bari in duba, Allah ya sa ina da shi.
Barka da dawowa.
Ke ma barka da dawowa.
Ka san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Na ji daɗin taimakon da kai min ranar nan da muka fara haɗuwa da kai.
Ba komai.
Abin yana zuciyata har zuwa yanzu. Amma ko zan iya sanin mene sunanka?
Ok, sunana Salim. To ke fa?
Ni kuma sunana Amira.
A suna mai daɗi.
Na gode, kai ma naka sunan ya yi min daɗi sosai.
Ko? To shikenan, ni ma na gode. Yanzu ni ma zan ƙarasa gida.
To shikenan, ko na zo na raka ka ne?
A'a, na gode, ki bar shi kawai. Sai an jima kenan.
Eh mana.
To Allah ya kai mu lafiya.
To sai gobe.
Assalamu alaikum.
Barkanka da dawowa.
Yawwa.
Lafiya yau baka dawo da wuri ba, tun ɗazu nake ta zaman jiran ka?
Wallahi yau makarantar ne ba su tashe mu da wuri ba.
Oh, gaskiya ne.
Kin sai wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Yau yunwa nake ji dan tun da na je makaranta kawai ruwa na sha, ba abin da na ci.
Kamar na ji haka a jikina, ni ma yau tun da na je ba abin da na ci. Amma na taho da abincin da na je da shi makaranta. To ka zo mu ci abin da na taho da shi.
To za mu samu waje mu zauna. To ni fa na ƙoshi.
Ni ma haka.
A kafan je dan sabida na ce na ƙoshi, ke ma kice kin ƙoshi.
Ba haka ba ne.
Wuce saboda ina sauri ne, sai Allah ya kai mu.
To shikenan.
Barkanki da isowa. To ya gajiyan makaranta?
Abin ba a cewa komai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kin san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa min.
To yau na toya miki da tsaraba.
Haba dai.
Ya mana, to yanzu dai kin garfe idanunki.
To ga shi na rufe.
Ai kar ki damu, ke ta ce ni ma naki ne.
Sa kake burge ni, ina jin daɗaɗɗen kalaman nan.
Jin daɗin rayuwa sai da farin ciki. Farin ciki baya samuwa sai ta hanyar zuciya. Haka zuciya ba ta taɓa samun abin farin ciki sai ta ga abin da ya burge ta a koda yaushe. Ina nufin zuciyata ta aminta da ke.
Na gode kawai.
Ba komai, kar ki damu bestina. Ina ƙaunar ki a koda yaushe.
Gida mun kake hana yarinyar nan dawo daga makaranta da wuri. An dawo daga makaranta sai ke awa 2 bata dawo gida ba. Amma laifin duk sun mai wallahi suke kunna masa irin wannan fina-finan na soyayya. Kar ka ƙara tare yarinyar na gida, ka ji abin da na.
Kai ka ga dukan sa wallahi, ka ga kan ga hannunka akan sa, ka ga dukan sa wallahi.
A tare to ai ma abin da ya baka wallahi na gaya ma. Ƙara shiga wurin nan. Ka ji na gaya ma ko?
Kai ka ga mai gida ka ƙara marin sa. Me ma ka zo kana marin sa?
An mare shi ya zai riga tare wallahi ko kai ne abin da kai mun.
Eh. Ita me yasa ta tare shi?
Na mare shi din ko kai ne abin da kai wallahi sai ne maka.
Ka ga dukan sa. To ka gani, ka gani, ka gani.
Yauwa, daman ina son faɗa ma ranar Monday za mu fara jarabawa.
Eh, dama ni ma ina so in gaya miki mu ma ranar Monday za mu fara jarrabawa.
Wai ka san ma da me za mu fara?
A sai kin faɗa.
Wai da lissafi da za mu fara.
A ta abu mai sauƙi ma kenan.
Ana nufin ka iya lissafi kenan?
I mana, na iya.
Ɗaya a tara da ɗaya.
Yana nufin ni da ke kenan, kin ga biyu kenan. Yawwa, dama neman ki ne.
To gani.
Samu waje mu zauna. Yau bayan mun gama jarrabawar mu ta ƙarshe, fitowa ta kenan daga cikin ajinmu. Sai na hango yayana ya shigo cikin makarantar mu.
Sai na je wajensa na same shi. Ina zuwa wajensa sai ya tambaye ni. Ya ce kun gama jarrabawan ne? Sai na ce masa eh mun gama. Ya dama cewa aka zo in tafi da kai gida. Yanzu haka ana jiran ka ne za ku tafi Kaduna. Wai za mu je gidanka a can za mu yi hutun makarantar mu. To kin ji abin da ya faru.
Haƙiƙa idan kai nesa da ni zuciyata za ta kasance cikin baƙin ciki da walwala da na saba da kai a koda yaushe. Ba komai, to zan kasance cikin maka addu'a. To Allah ya kiyaye mu.